Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji miƙewa ta tana sake maimaita saƙon a ranta. Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskar ta, nan tayi saurin maida amsa. Waye kai? Wayan number ya bata amsa. Ai one number ne, me yasa kike tambaya na ne? Nan tayi saurin kiran layin, amma sai ta ji a kashe. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Nan yasa yadda take tunanin ya san za ta kira ta, to waye ne? Ko da wasa bata taɓa kawo kowa a da wannan zuciyar ba, asali ma ta kasa kawo kowa a ranta. Haka tayi aikin wuni da dai ba a ranta ba. Tana sallama gida ko wani saƙon ya shigo. Allah ya huci zuciyarki mai hisba, mai Misbaha. Yanzu abin ya fara ɓata mata rai, wace ko wani ɗan rainin wayo ne. Tayi tsaki zata wuce ciki ta ji muryarsa. Haba Madam Bahijja, wace haka ba kya duba gabanki? Tun ɗazu na zo ina jiran ki, awa na guda na samu Baba Ari, ita ma har ta gaji ta tashi, amma ni ban gaji da jiran ki ba. Haba abokiyata. Bahijja ta harare shi ganin cikin abincin da shiru ruwa. Maza ka je gida kayi wanka ka kwanta kayi bacci, kana da aiki gobe. Yayi saurin miƙewa ya shiga gabanta. Wa kike cewa yaro? Wai an faɗa miki shekara 30 wasa ne? Matsa ni ka ban wuri. 30 ɗin wata aba gabas ce a kana da 30 ka ba komai ba ne ba. Har ta soma tafiya ya sake shan gabanta, ya harhaɗa hannu tare da shan mur ya shafa mata idanuwansa. Waye yaron? Muryarsa da irin salon kallon da yake mata da duk suka rikita ta, ta rasa me zata ta ji shakkar ta. Nan ta sake murmushi na rawa ta ce, Waye kake zargi, kake zarewa ido? Wa zaka bawa tsoro, ni da waye a gurin? Cikin muryar ɗaga mai kashe jiki ya ce, yayanta Bahijja da abokin Bahijja, ita nake bawa tsoro kuma na ga ta tsorata. Gaba ɗaya ta rikice, ta ji jikinta na ɓari, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa tayi ciki. Da sauri ya bi ta ƙauna yana murmushi. Can ya jiyo muryarta tana cewa, ka tafi ka kira Baba Ari ta rufe mana ƙofa, kuma kar ka sake zuwa mana gida da daddare. Zan zo koyaushe nake so, in kuma kin isa ki fito ki fuskance ni ki hana ni. Nan ta leƙo ta ce, na fuskance ka sai me? Ki kalli cikin idona in kin isa. Nan ƙin ta faɗa ta rufe da ƙofar ta ciki. Wani yaro ya zame min da damuwa gurin aiki, ga gida duk bai ƙyale ni ba, sai na haɗa shi da mama. Tana cikin wannan fahimtar wani saƙo ya sake shigowa. Ki tabbatar kin ci abinci kafin ki kwanta, kar ki kwana da yunwa Misbahana. Tsaki tayi ta kashe wayar ta kwanta a wurin, ko bayan jikinta bata cire ba, bata kwanta a ƙasa. Zuciyar cike da tunani kala-kala, musamman na wannan saƙon da ke shigo mata. Can ta ɗau kau da tunani ta soma tunanin yadda Dini ya saki jiki da ita sosai, ta yi zaton in ya warware yadda ya san ta da zai fita harkarta, amma sai wani sabon shaƙuwa ma da ta kasa kusanci da ita yayin lokaci guda sun zama matar kamar ƴan uwa shi da mahaifinsa da ƴan uwanta. Tabbas da haka kowa mara lafiya yake mata, da kusan mutanen ƙasar nan sun zama ƴan uwan shi da Dini daban yake, mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai. Dariya ta tun halaye sai da yadda yake yawan nasara a kanta. Dini ƙanina, ina son sweet nothing ɗina. Ta yi saurin kanta murmushi sannan ta ce hannu ta ɗauki hoton Dr. Misbahu ta ɗanta tana kallo tana jin tsananin kewarsa. Allah ya ji ƙanka, ya maka rahama. Masaniya Muhammad ɗana, Allah ya maka albarka, ya albarkaci rayuwarka, Allah ya kare min kai duk inda kake. Hawaye ne ya dinga kwararo mata, ta tsinci kanta cikin kewa kamar yadda ta saba kowane dare, haka bacci ya ɗauke ta. Haka Dini ya saka Bahijja gaba da tura saƙo, ya hana ta sakat. Wani lokaci sai ya zo gabanta sai ya tura mata, nan da nan zai ga ta rikice ta yi wurgi da waya, har ya zamana tana shakkar kunna wayar. A dole take amfani da layin saboda shine layin da aka santa da shi ana yin neman ta. Haushi ya kama ta ga matsalar mai matsa mata text ɗin bata san waye ba ne daga Dini. Kusan sati guda bata gan shi ba. Ta masa waya bai ɗauka ba kuma bai kira ta ba. Ta kira mama ta tabbatar mata lafiya, sai aiki ne yayi masa yawa. Tsaki tayi ta kasa kulle ƙofar, can ta yanke hukuncin leƙa shi a ma'aikatarsa. Tunda ta shiga ta hange shi yana aiki kai bai zauna ba, yana ta faman kaiwa da kowa da ma'aikata, sai ya leƙa wani fanni ya leƙa wancan. Can ta ga ya hau.
Drawer yana zage cikin form ɗin nata, ta ce masa ido tana kallon tana murmushi. Nan ta kai tsinci kanta cikin nishaɗi, tana jin daɗin ganin sa haka, tana matuƙar sha'awar halayensa, wasa da dariya da ma'aikatansa game da mutanen sun haɗa tsakani da dabbobi, kaji da sauran tsuntsaye tamkar abokansa. Harɗa hannu tayi tana kallon su kamar TV. Can ta ga wata yarinya ma matashiya ta zo tana kiran sa. Ganin ta yasa ya sauko daga kan ɗin ya zo yana kallon ta yana dariya suna magana haka muhimmanci sosai. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci, ta kasa ci gaba da jure kallon sa. Har ta juya zata tafi sai ta ji muryarsa, har abokiyar tawa zata tafi ba mu gaisa ba? Ta kau da kai, dole in gaisar da kai? Gaisuwar da ba dole bace, amma ganin ka dole ne. Ta harare ta, yaya zama dole? Tabbas na san tunda har ka ƙi zuwa gidan gona ta baka kin zo yawan shan iska ba ne. Ƙwarai, ta bashi amsa. Kaji ne, na zo ganin dabbobi ne. To ai baki gansu ba zaki tafi. Na fasa, ta faɗa a hasale tana kallon yarinyar alama tana tsaye tana jiran sa. Ka je ka gaida baƙuwarka. Yayi murmushi, kar ki damu da baƙuwar nan, wani aspect ce da ba rabuwa za mu ba yanzu ba, gara in gama da ke yanzu in koma. Yanzu ma ka gama da ni sai ka tafi. Bashi yiwuwa ki zo ki tafi baki shiga ofis ɗin kin sha ruwa ba. Ta ba shi na zo sha ba, ta bashi amsa. Na sani, amma zaki sha. Tura min zaki, tura zaka yi min? A'a, a hannunki. Wai me kake ji da shi ne? Ta faɗa a hasale. Ban ji da komai sai gidan gona ta da baƙuwata. Hawaye ta ji ya ciko mata ido, jiki yayi sanyi, tace, Dini, sati guda ba waya ba ziyara, na kira baka ɗauka ba, ka uwa ce ta hana ka? Yayi murmushi da ke faɗar mata da gaba ya ce, kiyi haƙuri, aiki ne yayi min yawa ba lokaci. Ni ba za ka iya samun lokacin komai ƙanƙantar sa ba mu gaisa. Tana magana saurin ƙiris tayi kuka, har ya lura da haka yayi saurin kau da kai don ya bata damar zubar da hawaye. Yace, meye dangantakar mu Bahijja? Kina naki duniyar ina tawa, kina farin ciki da aikin ki ina yi da nawa. Idan halin haɗuwa ya zo sai mu haɗu. Yanzu ba da ba ne, dukkan mu muna da abin yi ya saboda me za mu dinga ɓata lokacin mu? Haka ne, ta faɗa murya ƙasa ƙasa. Kayi haƙuri, sai anjima. Ta juya cikin jiki ba ƙwari, da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta. Bahijja, ya kira amman bata juyo ba balle ta tsaya. Ya so ya bi ta amma sai ya fasa, ya nemi wuri ya zauna ya faɗa wata duniyar tunaninta, yana jin wani irin shauƙi mai ƙarfin gaske game da ita. Yana rataya shi ido ya kaɗa ya ja yayin da guguwar ƙaunarta ta dinga tashi a zuciyarsa. Bahijja ta koma ofis amma ta kasa zaune, ta kasa gaba ɗaya, ta kasa samun nutsuwa yin aiki. Dole haka ta tattara ta koma gida. Nan ma ta yi ƙoƙarin yin rubuce-rubuce, sun haka ya gangara duniya ɗinta ta shiga ko za ta samu abin bincika, shi ma ta kasa. Nan ta ɗauki littafin amma karanta ya gagare ta, ranta yayi mummunan ɓaci, ta rasa me za ta yi mata faɗa. Wannan shine lokacin na farko da haka ya faru da ita a tarihin rayuwarta. Damuwa, ɓacin rai, komai yawan sai dai ƙarfinsa baya hana ta sukuni, har ta kasa yin komai, ta kasa jin daɗin komai a rayuwarta. Haka ta kasance har yamma lis ita ɗaya a gida, ba don Baba Adama bata nan, ta je gidan ƴan uwanta za ta yi kwana 2. Kicin ta shiga amma ta rasa abin yi, ta fito falo tana tsaye ta hangi kanta tsaye gaban tafkeken madubin da ke manne a bangon falon. A hankali ta matsa tana kallon kanta da yanayin ta faɗa ɗaya can ta rikice, ba nutsuwa kaɗai ba har tare da ita. Meye Bahijja? Ta tambayi kanta. Me ke damun ki? Me ya hana ki sukuni? Can ƙarƙashin ta san amsa amma sai ta ƙi amincewa, wanda ita kanta ta san ƙin amincewa abin da ka san gaskiya ba ne yana matuƙar wahalar da zuciya tare da ruhi da jikin mutum gaba ɗaya. Idanuwanta suka kaɗa suka yi ja, tausayin kanta ya kama ta. A hankali ta sa hannu ta zame gyalen ta ɗauki kanta da shi, ta baza gashin kanta tana shafar fuska. Gashinta da idanuwanta suka kaɗa suka yi jawur, ta tsinci kanta cikin tsananin kewa. Sai wani lokaci ta tuna cewa eh, ita mace ce fa mai rauni. Abinda ta manta da shi duka yau ta tuna da tana buƙatar kula da tana buƙatar soyayya, tana buƙatar wani ya so ta, ya kula da ita, ya kawo ƙarshen wannan formation ɗin a rayuwarta. Bata ankara ba sai hawaye ta ji yana zuba mata da ƙarfin gaske har bakinta na Ɓari ta sa hannu duka biyu ta rufe fuska tana kuka, ta sa kallon kanta. Bahijja, kike ya kamanninki yake, ya kuma kyakkyawa ce ko mummuna? Ya kamanni na yake ban taɓa sani ba. Kullum dai mijina yakan kalle ni ya yaba ni da kyau, amma ni ban taɓa tsamawa na kula ba. Shin me yasa nake son kula da kamanni na yau? Shin wai zan faɗa min yake nake kamanni na suke? Bahijja, you are wato Bahijja, ke kyakkyawa ce. Ta ji muryar Dini ta yi a gabanta, ras gabanta ya faɗi. Tuni ta yi saurin wani mugun ruɗewa, ta yi saurin jan gyale ta lulluɓe, ta kasa ce masa komai. Gidanki ne, amma zan miki taya ni gurin zama. Ta rasa me za ta sai ɗinta, bata iya musu mishi ba, ta yi niyyar duk kuwa zafin da take ji. Wuri ta nema a kujerar falon ta zauna ta kau da kai. Ya matsa gabanta ya kafa mata ido. Bahijja, meye damuwarki? Ke damunki? Ya me yasa zan faɗa maka damuwata? Haka ne nufin cewa akwai damuwa kenan, ina son sani. Sunkuyar da kai tayi ƙasa cewa komai. Bahijja ya sake kiran sunanta. A lokaci guda ya aya kiran sunanta, tana jin wani abu mai sanyi da daɗi yana ratsa har cikin zuciyarta, ƙwaƙwalwarta, ta yanke kashe masa jiki. Lumshe ido tayi tana jin wani abu mai ƙarfi game da shan. Ya ci gaba, Bahijja, Bahijja, ni kike duk muna cikin ƙuncin zuciya da shauƙin, bambanci shine kawai naki ya fito, nawa kuma na ɓoye shi a zuciyata saboda bana son bayyana shi har sai na fahimci meye zuciyarki. Ƙuncin da kike ciki yanzu ni na shige shi tsawon lokacin kaɗai na san ta yaya na rayu da wannan shauƙi. Wayarsa ya ciro ya daddanna a gabanta yayin da ta ji nata wayar ya ƙara sai ya miƙa mata, gaba ɗaya jikinta ba ƙwari. Maganganunsa kawai yake yawo a jikin jijiyoyinta, da ƙyar ta iya karɓa ta buɗe saƙon ta karanta, ya sa mata audio yana karanta mata abin da saƙon ya ce. "I love you, Misbaha, bugun zuciya ta na yi tsanantar." Ya sake maimaitawa yana kallon cikin idonta. "Ina son ki, Misbaha." Tayi saurin sunkuyar da kai, gaba ɗaya ta ji ruɗe ta susuce, bakinta na ɓari, ta rasa abin faɗa, kasa zaune ta kasa tsaye, gashi ya tsare ta da ido. Na san abokiyata ita ce Misbaha, na tuna har da na fara zuwa gidan nan na mita abin da kike koya min ne na ƙirƙira saboda labarin Misbaha na a lokacin. Tunda kina kasa ƙarasawa, ni zan ci gaba da sauran, sai mu ƙarasa tare. Ina fatan zaki bani haɗin kai mu ƙarasa tare. Bahijja, ina matuƙar son ki so na haƙiƙa, zan kawo farin ciki rayuwarki, zan kula da ke, zan shagwaɓa ki, dukkan damuwarki zan zame nawa, zan ɗauki nauyin sai farin ciki a rayuwarta. Na san na yi soyayya mai zafi a baya, sai dai ina son ki sani dangantakar ta da ɗan ƙaunar da kike yi a jima sosai tun kafin in sa ki wacece na jima da ƙaunar ki tun kafin in san ke mace ce ko namiji ta hanyar rubutu. Bayan haɗuwata da ke, kin taimake ni na manta abin da ya faru baya, wanda soyayyar ki ce ta mantar da ni. Yayin rayuwarki abar so ce, abar koyi ne, sannan kin fahimci da ni abubuwa da yawa da baiwarki, wadda karo na biyu na sake faɗawa son ki ba don komai ba sai wani halayen taki wadda na jima ina mafarki da burin ganin a wurin matata. Ya burge ta ƙara min girman, sannan lokaci guda na zo na fahimci Misbaha ita ce Bahijja, na san abin ya min biyayya. Halayen Misbaha da Bahijja shi ya haukatar zuciyata da son har na manta na taɓa wata soyayya a rayuwa. Duk abin da Misbaha ta yi yana burge ni, yana yi min daɗi, musamman zuciyarta da ɓoye kanta ta yi wa duniya watsi iliminta da baiwarta ga al'umma suna amfana. Bayan nan, Misbaha, kina da kyau da ya shiga zuciya zama zauna murmushi, muryarki mai daɗi saurare, wannan bakin ki mai minta da surutu kafin wani idanuwan masu kashe min jiki ko ƙirƙira iya takuwa ko nutsuwarki mai sha'ani sukuni. Bahijja, ina son ki, kina so na, gaba ɗaya gama mata ba kalamansa yake kashe mata dukkanin gaɓoɓin son shi ne mai tsananin gaske take ji yana dukan dukkanin illahirin jiki. Ta iya buɗe baki, murya ƙasƙas tace, "Ka san me kake faɗa kuwa? Ni na ce maka ina son ka? Ƙarya kai." Yana ƙoƙarin su haɗa ido amma ta ƙi, yace, "Ba ke kika ce bana ni na ga haka ne, na ji a jikina kuma na gani da idona lokacin da kike kishi na, lokacin hankalinki ya tashi da na daina wurinki, na dinga ɗaukar wayarki lokacin da hankalinki ya tashi na haƙiƙa kika gane da ma'aikaciya ta wannan abin shine Bahijja.
Shine so Bahijja, wannan plate ɗin da muke ci shine so, ko ki so ni ko ki ƙi, mun riga da mun shirya duniyar mu ni da ke tuntuni, mun tsara rayuwar mu ba tare da mun fahimci haka ba sai yanzu. Ina fatan miki gaskiya da kin fi ni sani. Ta miƙe da sauri sauri, kar ka manta kai ƙanina ne, kar manta ni yayarka ce wacce ce taɓa auren ma har na haifi yaro. Kai saurare ni, ɗan gata ne, ɗan asali ne, kar ka manta ni marainiya ce da bani da asali. Martabarki da darajarki ya wuce haka, ke abar so ce Bahijja. Ina son sanin wane ɗan kike magana akan so na ne ba kya yi, ko kuma wane bayani zaki hana ki aure ni? Uwa ta gari nake nema wa ƴaƴana na gani tare da ke, mace salaha nake nema na gani tare da ke, don haka ki bar wannan zancen. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji mu.